Babban ɗan siyasa a nan jihar Bauchi nan da kake gani sai ya mutu, irin mutuwar kaf ɗayan nan. Ya ce wallahi malam, muna zaman makoki, a jima direban mutumin sai ya ce mun, yanzu Allah baya gafartawa in aka yi shirka da shi? Sai ce masa Allah baya gafartawa in aka yi shirka da shi. Ya ce ya yi wannan tambar ya fa irga. Ya ce kai, washe gari da muka dawo gurin zama, in an jima mutane sun zo sun tafi, sai ce min Allah baya gafarta in aka yi shirka da shi? Ya ce sai na kira shi, sai muka koma kan wata rijiya muka zauna, sai na ce masa wane, me yasa kake ta wannan abubuwan ne? Ya ce masa wallahi ina duba inda muke zuwa da mai gida ne, ko a satin nan ma mun je guri kaza, mun je guri kaza. Ya ce to ka kama bakinka, shi ya riga ya koma zuwa gare shi, in ya so ya gafarta masa, kai kuma mutuwarsa ta zama wa'azi a gare ka. Ce amma ba za ka canja shi, yanzu ya tafi, ba za ka canja abin da ke gurin Allah ba. In Allah ya ga dama sai ya gafarta masa, in bai ga dama ba kuma, ya ce kai kuma da kake raye to ya zama maka wa'azi, ya zama maka izina. Shi yasa za ka yi mamaki a kai mutum da kai kuna yin wani abu mummuna, a binne shi, ka dawo gari kuma ka ci gaba da yin wannan abu. Saboda zuciyar ɗan adam tana da fajirci. Sai Allah ce to saboda yadda kuka manta da Allah, kuka yi girman kai game da ayoyin Allah, al-yawma tujzauna azabal hun, yau ko za ku haɗu da azaba ta wulakanci. Shi yasa ɗan adam wani ran da ruhinsa ya rabu da gangar jikinsa, rayuwarsa ta ƙare, ita ce ranar farin cikin farko, mafi girman alkhairin rana wallahi a wurinsa a rayuwa ta duniya da lahirarsa. Domin ranar ne zai fuskanci farin cikin da ba bakin ciki bayansa. Domin ranar ne zai fuskanci alkhairin da ba shi da ƙarshe. Domin ranar ne zai fahimci farin ciki da alkhairi da annashawar da ba zai yanke ba. Amma wallahi akwai wanda shi kuma ranar ne zai fahimci da baƙin cikin da shi kuma ba shi da ƙarshe. Ya haɗu da masifar da kullum ƙaruwa za ta yi, ya shiga layin bala'in da babu sauƙi kullum. Saboda me? Saboda ya yi sakaci a wa'annan 'yan kwanakin, a wa'annan 'yan kwanakin da ba su taka kara sun karya ba. Za ka ji an ce maka wannan ya shekara 110.